Ai babu wanda Allah zai mar hukunci bai ba shi fair hearing ba, ba a karɓi uzurinsa ba irin Iblis. Amma duk da ya ƙi wa Annabi Adam sujada, sanda aka ce masa me hana kai, dan me? Saboda adalcin musulunci. To muna cikin zamanin da adalci yayi karanci. In kana sanin labarai da ke gudana, in kana shiga wani babban mitin ko zama da wasu mutane da wani abu ya shafe su, wallahi za ka samu kashi 95 ko wani adadi da ya kusa da haka na abubuwan da ke yawo cikin jama'a ba gaskiya ba ne. Amma ba kowa ya sani ba. Wani kuma sai ya ɗauka yadda ka san wahayi haka aka yi. Amma me zamanin? Zamani ne na son Allah ya yi ƙaranci. Zamanin yin aiki don Allah ya yi ƙaranci. Adalci ya yi ƙaranci. Adalcin magana ya yi ƙaranci. Duk waɗannan ababen sun yi ƙaranci. Kula ga wannan sai ya zama sai a yi labari 10, zai wahala ka samu ɗaya ya tabbata. Zai wahala a samu mai ɗaya ya tabbata. Shi yasa a ƙa'ida idan kana ga wani ya taɓa haƙƙinka ko ya cutar da kai ko ya yi niyyar cutar da kai, ba labari za ka bayar ba, sai ka ɗauke shi kai shi wajen alƙali sai a maka hukunci. Amma in ka tsaya ba da labari to ba gaskiya kake yi ba. Ka ɗauki abin ka kai kotu, ga abin da aka yi aka zalunce ni, ga abin da aka shirya mini, ai kana da hujja ko? To haka ake yi. To shi yasa a ƙa'idan musulunci, in ja'akum fasiqun, duk wanda ya zo da labari fata bayyanu, sai an bincika. Wannan kowane mutum ya kawo labari da yake negative ne marar daɗi, kar a ɗauka, a bincika. Mutumin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, bai cikin atba'u tabi'in. Waɗancan su ne alƙurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. To ko a cikinsu an samu labari an kawo lokaci a bincika bai zama gaskiya ba, bare a wannan zamanin da son duniya yakan sa wani ya sai da babarsa, son duniya ya sa wani ya ɗauki ɗansa ya kai don a bashi kuɗi. To kaga a cikin wannan zamani in dai mutum zai iya sai da uwa akan duniya, to kuma me ba zai yi ba? Waye ba zai iya wa ƙarya ko ƙazafi ko sharri ba?